وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. يا وأحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله. Ina gode wa Allah da salati ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da ya haɗa fuskokinmu a wannan munasaba a wannan wata na Jumada Ula 29 ko 25 ne? To 25 da shida ko? Da biyar ko da shida? Da shida, hijira na 1445, wanda yake yayi daidai da rana 9 ga watan 12 miladiya 2023. To alhamdulillah, a wannan munasaba ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, ƙungiya da take kira zuwa ga aqida ingantacciya na tabbatar da tauhidi da sunna, ta rushe bid'a, ta rushe kafirci. Muna addu'a ga shugabanmu Fadilatu Sheikh Muhammad Assani Yahya Jingir, Allah ya kara masa lafiya. Malaminmu da ya jagorance mu zuwa wannan waje, Sheikh Hassan Abubakar Dikko, mutum mai basira, Allah ya kara mai hikima. Ina mika ta'aziyata ga 'yan uwa, kowa ya sani abin da ya faru da aka jefa bom ma wasu 'yan uwa musulmai. Ina mika ta'aziyata ga gwamnan jihar Kaduna da 'yan uwa musulmai da iyalan wanda wannan abun ya faru a wajensu. Haka ina sake mika ta'aziyata a yau daren jiya sirikina ya rasu, Alhaji Abubakar, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To yayin uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito ya ikhrajin sa, wanda Abi Huraira ya rawaito shi, yake cewa inna hadha ad-dina yusrun, wannan addini lallai mai sauƙi ne. To dan me yasa muke so mu mayar da shi usrun, wato mai tsanani? Ba yadda zaka yi ka yi addini ka takura wa kanka ko ka nemi sai ka kafirta mutum da ƙarfin yaji. Wannan addini mai sauƙi ne. Kuna karanta munasaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga Bai'atul Ridwan ko Sulhul Hudaybiyya, zaman shi da Quraishawa da irin ƙalubale da Yahudawa da ya fuskanta. Kuna tuna an zo fatahu Makka, yake cewa man dakhala dara Abu Sufyan fa huwa amin. Lalle wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Shugaban Ahlus Sunna kenan, shugaban masu tauhidi. Dan me bai tsawaita ba? Yace tunda an aiko ni ba ruwana da kafiri, tare da cewa Abu Sufyan bai musulunta ba. Ko ya musulunta? To ka duba hikiman kira. Yau inda malamanmu sun bi irin wannan kira da an fahimci addini. To amma ba su fahimta ba, sai ka samu wasu suna ta hargowa, wanda kuma duk abin da za su yi wannan ƙungiya ta riga ta yi a baya. To kaga wannan shirme ne, ba su san waye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Domin inda zaka duba cikin maganan Alƙairawani inda yake magana akan muhimmancin tauhidi, babu ma tantiqu bil alsina wa ta'taqiduhu al-afida, abin da harce zai furta da abin da zuciya za ta kudirce. Yake cewa alba'isu rasulu ilaihim li iqamatul hujjati alaihim. Yace Allah subhanahu wata'ala shine da yake aiko manzanni, sa'annan kuma li iqamatul hujjati alaihim, domin ya kafa hujja ma al'umma na aiko manzanni da yi. Summa katamar risala, sa'annan kuma Ya cika manzanci ko ya cika annabci, wan nubuwa da annabci, wan nizara bi Muhammadin nabihi sallallahu alaihi wasallam, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa ja'alahu akhiral mursalin bashiran wa nadhiran. Sa'annan kuma muka sanya annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai gargaɗi ko mai albishir da gargaɗi. Ka gani annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajalahu sirajan munira, sa'annan kuma ya zama fitila mai haske. Wa anzala alaihi kitabahu alhakima, kuma sa'annan muka saukar mai da littafi wanda yake hakima, wacce take mai fasaha ko kuma wacce ta kurdarci shari'a a cikinta, wannan littafi na Alkur'ani. To ka duba wannan duk ana nuna maka waye annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa sharha bihi dinahu alqawima, sa'annan kuma aka sharhanta mai wannan addini, bi ma'ana aka bayyana mai wannan addini in qawima, wanda take miƙaƙiya. Wa hada bihi siratal mustaqima, sa'annan kuma muka shiryar da shi hanya madaidaiciya, annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku duba annabi sallallahu alaihi wasallam, an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, sa'annan kuma kiyama za ta zo, la raiba fiha, babu kokonto a cikin ta. Wa anna Allah yab'asu man yamut, sa'annan kuma Allah lallai zai tada wanda ya mutu. Kama bada'ahum ta'udun. Amma malam Tsairawani ya ce kama bada'ahum ya'udun, amma asalin ayan tana cikin suratul A'raf, take cewa kama bada'akum ta'udun, aya ta 29. Sa'annan wa anna Allah subhanahu da'afa li ibadihi almu'minina alhasanat. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala zai rabanya aiki mai kyau ga su wane ne? Ga mu'minai. Zai rabanya wa safa lahum bitauba, kuma sa'annan ya azurta bayinsa da tuba an kaba'ir sayyi'at, na daga mene? Manyan laifuffuka. Wa ghafara lahum as-saghair, sa'annan kuma zai gafarta ƙanana bi ijtinabil kaba'ir, domin me? Sun gudanci manyan laifuffuka, sai Allah ya yafe musu ƙanana. To ina zafinka a wajen nan? An yafe maka. Waja'ala man lam yatub, kuma sa'annan yasa da wanda bai nemi gafaran ma manyan ba, yace sa'iran ila mashi'atihi, zai tafi zuwa mashi'a shi ne. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Hasbu. Allah zai gafarta, lallai Allah subhanahu wataala yakan gafarta abin da yake na zinubai, wanda kuma yayi shirka da shi, shi wanda yana ƙarƙashin mashi'arsa ce, in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya san yadda zai yi da shi. To yau duk zafin da zamu zo mu yi, in ba hikima, ya za a yi addini a fahimci addini? Ya za a yi a fahimci addini? Yawanci ba su san waye annabi Muhammad ba. Wannan wanda muka gaya muku shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hikima ya kare a wajen. Ka duba fa lokacin da Qurayshawa suka sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, mun fassara aya wai zai gafara ga wanda bai yi shirka ba idan ya so. La yaghfiru an shirka bi wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Jazakallahu khair. To ka gani lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin matsi na Qurayshawa. Yace ka bani izini, an turo ni, in kana so a kama wannan duwatsun Makan a hada a kansu, to za a yi. Manzon Allah ya ce a'a, la'alla lallai a cikin tsatsan su a samu wanda ba za su ma Allah kafirci ba, sabila da tausayin su da jin tausayin su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa kenan. To inda annabi ya ce a sun matsa mu ka halaka su kurin, to waye zai fahimci addini? Yau in ka zo kana hargowa, waye zai fahimci ka addini? A'a, kar a gaba. Wallahi kun ga arne wanda bai karɓi musulunci ba, ba wai mun zo bane mu fahimci addini mu shiga aljanna shi yana nan a wuta. A'a, damuwan mu su zo su fahimci addini. Ai ba yahudanci bane, Yahudawa ne suke da wannan aqida. Ni idan na fahimci addini to ba ruwana da kowa ya fahimta. Kun fahimta? To amma musulmi har kuka zai iya yi sabila da wanda baya addini bai shigo shi ba. Ku zo mu tafi ake so. Yanzu yan bidiya, ai an yi zafi akan bidiya.
Allah ya saka ma Sheikh Sani Yahaya Jingir, naji wa'azin shi na Juma'a yana wani magana. Ya kawo muku wani abubuwa kaɗan, yake cewa a Sheikh Ismail Idris da wasu 'yan bidi'a akwai mu'amala mai kyau tsakaninsu. To in ba mu'amala mai kyau, za su shigo sunnan? Yau in na zafafa wai ni Ahlus sunna ne, na zafafa na waye zai fahimci addinin?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Ku yi kira zuwa ga hanya madaidaiciya, ila sabili rabbika bil hikmati. Bil hikma annan in ka duba Ibn Kasir yake cewa abu ne wanda ya shafi nubuwa. Ku yi kira yadda annabawa suke kira bil hikma, ba hikima a ƙwaƙwalwa ba in faɗi abin da nake so kurin ko da ga nassi akai, a'a ba wannan hikima ba, hikima wacce take da hiya da nassi shine hikima a nan wajen. To don haka in kun tsaya kun yi tunani, addinin nan shine hadisin da na fara karanta muku, shine inna hadha din yusrun, addini mai sauƙi ne. Don me Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce a shiga gidan Abu Sufyan a ɓuya tare da cewa Abu Sufyan ba musulmi ba ne? Don me Annabi zai hana a halaka mutanen Makka kuma tare da cewa suna wahalar da shi har yayi hijira ma sabila da kalubalantar shi da suke yi? To mu yau mu muka iya da'awa? A'a, iyaka mu wa'annan suna so su rusa sunnan ne, ba wai su gyara sunnan ba. Dan ba haka sunna take ba ai. Yau mun gashi an fahimci sunna, da akwai musulmai, ai akwai wanda Ahlus sunna haka? Malam yayi transfer ya dawo nan Jos, ba dan Jos ba ne. Sabila da me aka ce ba musulmai a Jos da zai yi wa'azi. To amma yau ga Ahlus sunna a Jos, har ta zama headquarter na addini. In magana ma ba daga Jos ta fito ba sai ga ana zage-zage. Ana anya kuwa anya wannan magana mai kyau ce? To Allah kenan, domin duk yadda ka nemi ka tsare addinin Allah sai ka ga baka ankara ba, sai ka ga duk kamar rimane yana kasan kafarka. Shin mai hanawan, mai yin wannan abubuwan ahliyarsa ce magana akan aqida? Ba ahliyarsa ba ne. Ba mu taba jin shi an ce shugaban masu wanda takhassusinsa ba ne, ɓangaren shi ne kira akan aqida, ba ɓangaren shi ba ne. Yau ba ga Sheikh Sani ya ba, kowa ya san shi da kira akan aqida, ko ba haka ba? Yana hawa ka san aqida zai yi magana akai. Allah ya ji kan Malam Rabi'u Daura, yana hawa ka wannan mai aqida ne, malamin aqida ne. Malam Abubakar Birnin Kudu, ko ya san takhassusin shi aqida ne. Dan haka yan uwa ina kiran ku zuwa ga dinun Hanafiya, wato wannan dini na Annabi Ibrahim alaihi salam, da kira zuwa ga uslubi mai kyau. Na ga mai tsayarwa ya zo kusa da ni, yan uwa ina miƙa mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya, ya ƙasƙantar da wanda ba sa son sunna, ya ƙasƙantar da maƙiya sunna, ya ƙasƙantar da 'yan bid'a, ya ƙasƙantar da kafirai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmai.